أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. وهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا، وكيف لا وقد اختاروك ربانا، أأتوا ضريبتهم للدين من دمهم. الله يعرفهم أنصار سنته، والناس تعرفهم للخير أعوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، فبصر به من العمى، وهدى به من الضلالة، وأرشد به من الغي. اللهم اجعلنا به من المقتدين، وبسنته من المستنين، وبدينه من المستمسكين، وعلى طريقه من السائرين. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا رؤيته في الجنة. اللهم كما اتبعنا سنته فاسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا. اللهم اجعل عملنا لك هذا خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا، وانفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, masallacin Juma'a da yake a nan unguwar Gidan Igwai, Tudun Faila, Sabon Fegi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana, wata mai falala, mafificin wata daga cikin watannin Allah da Allah ya zaɓe shi don a yi masa azumi a ciki, wanda a yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 22 ga Februari, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha shekara ta 2026, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wannan sura mai albarka. Jiya mun kwana a aya ta 112. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 113. Ba mun ji cewa ƙasƙanci da walaƙanci da Allah ya saukar akan Yahudu da Nasara, da kuma rashin ƙima da rashin daraja sanadiyar sun ƙi su yi imani da wannan littafi na Alkur'ani, kuma sun ƙi ba da gaskiya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wannan kaskancin ya same su. Allah ta'ala ce da za su yi imani kamar yadda mu muka yi imani da wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan kaskancin zai gushe ya kauce a kansu. Sai Allah ta'ala ya ce su Ahlul kitabi ɗan har wa yau yaya suke?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء.
Na'am.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allahu akbar, barakallah. Allah ta'ala yake cewa su Ahlul kitabi ɗin nan da ake magana akan su, da za su dawo su yi imani kamar yadda muka yi imani, to su ma wannan kaskancin zai kau a kansu. Sai Allah ta'ala ce laisu sawa'a, ai ma'abuta littafi ba dukkaninsu suke daidai ba, ai ba dukkaninsu aka furai ba. Ai ahlul kitab mustawina, ai laisu mustawiyin, ba duka suke daidai ba. Min ahlul kitabi, akwai daga cikin ma'abuta littafi, ummatun qa'imatun, akwai mutanen da suke tsayayyu ne masu imani cikinsu, ai mustaqimatu sabitatun alal haqq, tsayayyu ne miƙaƙƙina, straight forward akan gaskiya, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi dan Salam. Wannan gwarzon sahabi ne. Dukkanin tafasirai ana inda za a ambaci Yahudawa, inda akwai wanda sanadiyarsa Yahudawa sun ka samu sassabci, ba a haɗe su gaba ɗaya a musu bugun kwandon goro, to sanadiyar Abdullahi bin Salamu ne, sanadiyar shi ne da shi da jama'arsa, domin su suka yi ɗangaya suka zo suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zamanin Annabi Muhammad, kamar Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu wa ashabi da jama'a tai. Babban fasto na, babban fada ne, babban masanin ilimin Attaura ne da Linjila. Ya aje dukkan abubuwa zo imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da jama'a tai gaba ɗai, ai da mutanen coci ne gaba ɗai. Su kan ga siffarsu, Allah ya ce tuluna ayatullah, suna karanta ayoyin Allah, Alkur'ani. Bayan sun yi imani suna karanta Alkur'ani ana allai, cikin yanki na dare, tsakiyar dare suna karatu Alkur'ani, mafi sa'ati, a cikin awoyin dare, wahum yasjudun, kuma su suna sujada, ma'ana na filfili, salluna hal, suna sallah da Alkur'ani. Kaji siffa Alkur'ani. Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne a rinka ƙiyamun laili da shi. Ngane ana karanta shi da dare, ana sallah da shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ma ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ya'lamu annaka taqumu adna min sulsayil layli wa nisfahu.
ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة وطائفة من الذين معك.
Na'am. Na'am.
والله يقدر الليل والنهار.
Qifuna Allah ramma, Allah ya saka da hari. Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yana sanar annaka, haƙiƙa kai, taqumu adna min sulsayil layli wa nisfahu, kana tashi tsakiyar dare ko rabin dare kana karanta Alkur'ani, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana sane da kana wannan Ƙiyamu na waton da Alkur'ani. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa ta'ifatun min allazina ma'ak, da wani yanki daga cikin mutane na tare da kai, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji siffa Alkur'ani, a tashi a karanta shi da dare kuma a yi ƙiyamun laili da shi. Akwai wani littafi da na karanta a Tafalus Sahaba, yaron nan ya ga baba ne yana sallah cikin dare, ɗan ɗan sahabbai ne daga cikin sahabbai. Sai ya tashi sai ya bi baba ne sallah, sai baban ya ce mai irqit min ba'd lam tabluk, ya ce mai kwanta baka balaga ba sai nan gaba. Sai ya ce idza kana yawma yakunu nasu kal farashil mabasus, aqulu li rabbi qultu li abi sa usalli ma'aka laylan, qala irqid lan tablu. Dan tambayar da yaron yayi mai, suwaye wayannan da Allah ya ce na la ya'lamu annaka taqumu adna min sulsay al-layli wa nisfahu wa sulsahu wa da'ifatun min alladhina ma'ak. Sai ya ce da'ifatun min alladhina ma'aka inna ai ashabu rasulullahi. Sai dai mai tambayoyi yaron ya ce to ta yani za ka hana ni? Dan nan baban sai bar yaron yana tashi suna sallar dare. Kene yana daga cikin training da mutum zai bai wa 'ya'yansa, a rinka tashi da daddare ana sallah, ba sai Ramadana ba kadai, ba sai a Ramadana ba. Gidanka yaro ya san akwai wani lokaci da ake tashi ana sallar dare. In mahaddata Qur'ani ne, in halka ne, in abun nan ne malamin su ke koya musu Qur'ani, to a samu cikin lokaci cikin dare da malamin nan ka tsayuwa tare da mahaddatan nan ana sallar dare da Alqur'ani, ko a yi musaffa. To shine nan Allah ta'ala ya siffanta wannan sahabi da jama'arsa, Abdullahi bin Salam. Shine su kan ai ummatun qa'imatun, wasu al'umma ne tsayayyu akan gaskiya, yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, ana allai, a cikin wani yanki na dare, ai fi sa'ati, na awoyinsa, wahum yasjudun, kuma suna sujada da shi Alqur'ani, ay yusalluna, halin su masu sallah ne. Yu'minuna billah, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Ba nan kaɗai ba, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummunan aiki, wa yusari'una fil khairat, suna rigegeniya wajen aikin alkhairi. Kaji yadda ake son musulmi, rigegeniya, wane yayi kaza, ni ko mi zan yi, ya za a ce ina nan wane ya aikata aiki kaza ban yi ba. Kamar yanzu kafin mu fara tafsir, akwai wani bawan Allah, dattijon arziki da muke sallah da shi nan duk juma'a ba ta wuce shi, Sheikh Abdul Aziz Abu Hassan. Shi ya kawo alkur'anai guda 20 ma wannan masallaci, su ne kuke gani a gabanmu, fi sabilillah, don a karanta a samu lada. Mu kuma gaba ɗaya duk mun rubuce su da Zunnuraini, saboda yanzu yana sunguma ya gaba a rubuce musu Zunnuraini Usman bin Affan ko Zunnuraini gidan Igwai. To sai kaga wane yayi kaza, ni kuma mi zan yi ga aikin Allah. Ya faru Umar ɗan Khattab radiyallahu an, a koda yaushe kunci yaka ji, ya za a ce Abubakar Siddiqu yana gaba ne wajen aika alkhairi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuwa a taimaka fi sabilillah, ga sababbin musulunta sun shigo musulunci, A agaza musu da abin da za su ci da dukiya. Ranar nan aka yi daidai ko da Annabi yake yekuwan nan, Abubakar Siddiqu baya nan. Sai Umar ya ce, yau zan shiga gaban Abubakar. Sai ya je ɗauko dukiyarsa, ya raba dukiyarsa gida biyu, ya kawo rabi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zube. Ya ce, ya Rasulallah, yau ina son in riga Abubakar shiga gabansa wajen aikin lada. Ɗabi'un sahabbai na sina na Allah ta'ala yake gaya muna, waton wasari'u wa yusari'una fil khairat, suna tsere wajen aikin alkhairi, competition suke sahabban Annabi. Wa yusari'una fil khairat. Yace kada a gaya wa Abubakar Siddiq me ya kawo shi. Abubakar Siddiq yana dawowa daga gona tai ta dabino, daga lambu, sai manzo Allah ya faɗa mai, ya Abubakar, ka ji halin da ake ciki, an yi kuwa fi sabilillah. Abubakar Siddiq ya ce ina zuwa. Ya shiga gida ya kwaso dukiya tai, wanda ya kwaso ta linka linkin balinkin ta wadda Umar ɗan Khaɗɗabi ya aje gaban manzon Allah, linki ya kai linki bakwai. Ya zube gaban manzon Allah ya ce gashi nan fi sabilillah. Kai tsaye ba a gaya wa Abubakar ba, bai san abin da ke gudana ba. Manzon Allah ya ce, ya Abubakar As-Siddiq, ni ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Dukkanin dukiyar ce ya kwashe ya zube. Sai Umar ya zo ya ce, al'ana sabaqatani walan abluga ka abada. Ya ce wallahi ban taɓa cin ma har abada, na yadda kana gabana. Umar ɗan Haɗa ya gawa ya ce, ɗawo babu hasada, ya ce da yau na saki kai a gaba. Yasa wata rana, kamar yadda ya zo a tarihi, wani abu ya faru tsakanin Umar da Abubakar As-Siddiq, kuma Abubakar Siddiq shine bai da gaskiya, ma'ana Umar ya fi ya rinjaye shi ga wannan jayayya da suka yi. Aka zo Umar ɗan Haɗa, Abubakar ya zo, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abubakar, ya ga Abubakar yana cikin wani yanayi, ya gane cewa Umar ne, tsakaninsu da Umar ne. Ko da Umar ya shigo a ƙorafi, manzo Allah ya ce, a'a, na hore ku, na umurce ku game da abokina, kar ku cuta ma abokina. Abubakar ya taso ya ce, ni ne wa ban da gaskiya. Manzo Allah ya ce, a'a, ban da kamar ka, dukkanin dukiyarsa, dukiyarka ka ciyar da ita wajen wannan addini. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gaban Ka'aba yana karanta Alkur'ani, Qurayshawa suka farmai da duka, ana bugu. Abubakar Siddiqu ya kara ya rufe manzon Allah, an kai ta duka nai. Yace, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ku kashe mutum dan ya ce ubangijin shi shine Allah ɗaya, Allahu ahad, abota ma Allah ɗaya. Yana cikin wanda suka agaza suka taimaka wannan addini ya kawo gare mu. Abubakar Siddiq ya ba da rayuwa tai da dukiya tai, ya sadaukar da dukkanin lokaci ne ga Allah da manzonsa. Shine mutum na farko da ya fara miƙa wuya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba an zo da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, an ka ce abokinka ya ɓaro ta yau. To ɗabi'un sahabbai, wa yusari'una, suna gaugawa tsere, fil khairat, wajen ayyuka alkhairi. Wa ula'ika, masu wannan siffa, ay almawsufuna bima zukira, min as-salihin, masu wannan siffa da aka ambata a nan, min as-salihin, su ne daga cikin mutane na gari. Duk wani wanda adda irin wagga ɗabi'a, ƙoƙarin aikata alkhairi, ƙoƙarin tsere. Kun shigo masallaci sai ka zauna, sai ka ga wanda kun ka shigo tare ya tashi Allahu akbar, ya raka abi, a nike nan zaune, kai koyi da sabai, a nike nan zaune, yanzu mu zo ƙiri-ƙiri wane ya ƙware ne ya samu ladan raka abi, ni ina zaune, ni Allahu akbar.
Tahiyatul masjid kenan. Kai ma sai ka tashi kai mai kai taka. Kana nan ka ga wani yayi sadaka, kai ma kana rufe ta, to ya zan ina nan zaune, wane yayi sadaka, ni ma sai na yi. Kila kana gani, kila Allah ya hango ma ₦10 ba, sai ka ba da 20. Shi ko a ya wane zai ba da 20, na ba da 10, sai ya ƙara 20. A rinka tsere tsere aikin alkhairi, haka Allah yake so. Wa ula'ika, masu wannan siffa da aka ambata, min salihina, Allah ya ce suna daga cikin salihai. Sai Allah ta'ala ya ce:
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه.
Na'am.
والله عليم بالمتقين.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce wa ma yaf'alu min khairin, su mutane salihan bayi ba wani abu da za su aikatawa na alkhairi, ai al'ummatul qa'ima, wa'ancan sahabbai da atsayayyu, min ahlil kitab, daga cikin ma'abuta littafi da waɗanda suka yi koyi da su. Wa ma yaf'alu min khairin, ba wani abu da za su aikatawa na alkhairi. Min innan sai ya zo da waton kowane irin aiki ne. Kun gane ko? Kowane irin aiki ne, in dai alkhairi ne, falan yukfaru, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai hana su ladarsa ba. Ai ya adimu thawabahu, a hana su ladar wannan abu, a'a, ko a tauye ladar. Ijazuna alai, za a sakanka musu da wannan lada. Wa qur'a bitta, ga wata ƙira'a ana karantawa ma tafa'alu min khairin da ta'un, fil fi'laini, ga fi'ilin nan guda biyu. Ai ma tafa'aluhu ya ayyatuha al-umma al-muhammadiyya, ai ba wani abu da za ku aikata na alkhairi, ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad, falam ta'dimu sawabahu, wanda ba za a kange muku lada te ba, face za a ba ku. Bal tujzauna alai, za a sakanka muku akai. Shi yasa wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: ajaban li amril mu'min, kullu amruhu khair. Annabi ya ce ina al'ajabi da al'amarin rayuwar mumini, dukkan al'amuran mumini alkhairi ne. Ya ce hatta shauka, hatta da ƙaya da za ka janye akan hanya, za a baka lada. Tuntuɓe in musulmi ya yi, sai an rubuta mai lada. Tuntuɓe wanga, idan kai tuntuɓe, duk kafan kai doki dutse ko ya bugi wani abu, za a kankare maka zunubi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba kowa ya samu wannan ba. Sharaɗi muslim, ka zama musulmi kenan. In ba musulmi ba ne kai, don ka tuntube baka da wani lada. Sharaɗi kalmar nan, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In kaya tatta mota ne fa, yanzu ba a kafa kake tafiya ba. Shi yasa wasu lokuta ko mashin ko keke, wasu lokuta ina saman mashin ko ina saman mota, ko in ga musulmi ya ja mashin ya yi faci, in ce Allahu akbar, an gafarta mai zunubai ne. Domin mai tayar motar ka yanzu ita ce matsayin kafafuwanka, baka yi hasara ba. Kana faci, za Allah ta'ala ya ce ku gafarta mai zunubai ne. Tayar mota ta fashi, sai a ce a rubuta mai gafara, a gafarta mai. Ba wanda yake da wannan dama sai musulmi. Hatta shauka. Shi yasa musulunci ba ƙaramar garaɓasa ba ne. Duk aikin da musulmi ya yi, wa ma ya fa'alu min khairin, kowane irin aiki kai a musulunci za a baka lada. Wannan yana tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ne da iyalinsa yayi sunna ta aure, yayi wanka, wankan nan da zai yi na janaba, duk inda kusuwar ƙwayar gashi guda yake za a bashi lada 10. Tsakani da Allah, kai ka san masu aure sun more. Allah ya ji kan gwabro. Mana akwai alkhairi. Shi yasa wani sahabi yake cewa ranar da za a ɗaura maka aure, a wannan rana Ya yi ibada ta alfu sana, shekara 1000, a wani ƙaulin shekara 70,000. Ladar da za a baka radda an ka ɗaura ma aure, shi yasa ranar za ga ango kamar sarki ne, ya sha naɗi da malum malum, wasu ladaddaki ke lulluɓe shi. Na ɗaya allura ne wayansu su yi auren. Allah ya gwada mana. Saboda haka Allah ta'ala ce wa ma taf'alu min khairin, ba wani aiki da za ku aikatawa na alkhairi, falan yukfaruhu, ba za a rage muku ladarsa ba, za a cika muku ladar, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alimun, Allah masani na, bil muttaqina. Nisa aka ruhe kalmar da muttaqina anan? Ma'ana ana son duk aikin da za ka yi ka sa taqwa, kai don Allah. Shi yasa nake gaya muku ko da shi Qur'ani kamar can ne, kamar kaca ne, sarƙa ce. In aya ta fara magana, a ƙarshen ta kadibi me Allah ya conclusion da wannan ayar. Rufe wannan ayar da bayanin wannan ayar shi ke nuna abin da Allah ke nuhi a can cikin wannan aya. Shine na Allah ce wallahu alimun, ma'ana Allah masani na, ba abin da za ka yi na alkhairi Allah yana sane. Ma'ana tunda yana sane, ya yi alkawali zai sakanka maka. Sannan to tunda Allah yana sane, ka sa tsoron Allah a ciki, ka yi don Allah. Shine wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne ga masu ne taqwa. Almati'ina, masu biyayya, li awamiri, ga umarninsa, wal mujtanibina, masu nisanta, nawahi, na abinda Allah ya hani. Fala yatrukuhum, Allah ba zai ƙyale su ba, bal yujazihim, a'a, zai sakanka musu. Summa wasafa al kuffar, yanzu ayar da ke zuwa Allah ta'ala zai siffanta mana kafirai bima ya'ati. Faqala, sai Allah ya ce:
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Tayyib. Allah ta'ala yake cewa innal ladzina kafaru, haƙiƙa kaga wa'annan da suka kafirta, suka kafircewa manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi imani da wannan littafi Alqur'ani, lan tuguniya anhum amwalahum, dukiyoyinsu ba za su iya kare su da komai ba a gobe kiyama. Dukiyoyinsu ba su kare su daga azabar Allah. Duk da kake ganin kafiri a nan duniya ya tara dala, ya tara kuɗi, yana hawan manya-manyan motoci, ya yi ciki, ya yi teɓa, ni'ima ta bayyana gare shi ta duniya, wannan dukiyar gaba ɗai zibale, 0.0.0 zero ce gaba ɗaya gare shi a gobe kiyama. Lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba su da amfani gare su, wala auladuhum, ko ƴaƴansu, min Allah, ga Allah. Ai ba su da amfanin da za su kare su a wajen Allah daga azabar Allah, ai azabar shay'an, da wani abu. Nisa an ka ambaci dukiya da ƴaƴa a wannan aya? Wa khassuhuma bizikri, malai ya ce an keɓance ambaton dukiya da ƴaƴa a nan li'annal insana, domin shi ɗan adam, yudafi'u an nafsihi taratan bil mal, wani lokaci ɗan adam yana gadara ya kare mutunci ne wani lokaci da naira, dala. Kaji ya bugi ƙirji ya ce duk inda aka zuwa aje, in dai naira na aiki, oh, in dai kuɗi na aiki, duk inda za ana a tahi, muna da kuɗi, wallahi za mu kare kanmu. Ba haka yake gadara ba a duniya? To ya sani lahira ba su aiki. Bil aulad, wa taratan isti'anatu bil aulad, wani lokaci dan adam zai nemi kare kai ne da 'ya'ya. Ni za kawai rashin kunya, ina da wallahi 'ya'yan da sun yi ka sun kere ka, ina da 'ya'ya 80. Ina tuna wannan Ma gaskiya ne. Ina Kaduna a Makera akwai MKA, wani mai kuɗi ne a nan Makera Kakuri, Kaduna South. Wasu suka yi mai rashin mutunci. Da ka ce MKA Makera, family ne kamar su suka kafa garin, kuma hamshaƙen masu kuɗi ne. Yanzu na akwai Yusuf Liman, classmate ɗina ne a Government College Kaduna, yanzu ɗan majalisa ne, shine speaker na abunan jihar Kaduna yanzu haka. Na taba zuwa an ka bani number sa, nambobin su na nan gara, amma ban taba kira ba. Wannan rayuwar almajiri kenan. Wani ya ce, "Kai, ai is my classmate, let me call him." Kun gane ko? Eh, in yi bara ko roƙi wani abu, yanzu ya hau kaya da ɗai. Amma idan sauti ya kai gare sa, ina kira kada ya manta da waɗansu na nan tare da shi, waɗanda muke wani lokaci za mu kashe kuɗin tara mu yau trekking mu dawo daga Government College zuwa abun nan, ko mu haɗe-haɗe a san dubarun da an kai an ka dawo. Kada ya manta zaman tare. Akwai waɗanda suna nan tare da shi, ba sai na ambaci sunansu ba, suna buƙatar taimako, ya taimaka masa, ya taimaka musu, ƴan uwa ne a nan garin Kaduna. Yusuf Liman yanzu speaker ne, kuma gwamna yana ji da shi. Shi a ɗan gaban goshi na gwamnan jihar Kaduna a yanzu haka, present now. Is my classmate, ya sani, a Government College. To saboda haka sai babansu ya ce su za a ware ni wayo, su za a gwada ma abun nan. Ya cika mota heda 20 da yara baya abu aka je, ya ce ga 'ya'ya nan. Wance ya kama kansa yana ganin abun ga an ci, ana nema a ci musu mutunci. Saboda haka 'ya'ya na, abin da ake nuhi, 'ya'ya na da amfani, dukiya na da amfani, amma a nan duniya, lahira ba a fansa da su. In aka yi maka renuwa ka ce ina da 'ya'ya ha, kada ka gwada min ga 'ya'yana da ya zube sai wance dawo yana ba da haƙuri don Allah, don ganin ya yi 'ya'yan da wanga ya kwaso 'ya'ya na kawai da jikoki dangi ya zube mai, wanda ko naman wa'yancan za su canye ɗanye. Big family ne. Sai wance ba da hankuri, sai tuba yake, bai sa a shi wanda ya taba ba. Yasa kada ka ga mutum ka walakanta shi, baka san waye ba, ko kai mai izza da nuna mai gadara. Da wance kwasa ƴaƴa ne an ka zuwa, sai ga gaba ɗaya wurin ya cika duk ƴaƴa na, ba wani wuri ta aro ba ha, duk ƴaƴa ne, zuriya ce kawai ya cika motoci ɗaya aka ja aka zuba su. To ka gani, to shi na Allah ta'ala ke gaya wa kafirai, mu kan masu imani, musulmi masu imani, ‘ya'yansu da dukiyoyinsu za su amfane su gobe kiyama. Musulmai masu imani, ‘ya'yansu da dukiyoyinsu za su amfane su gobe kiyama. Ana yayi shiru. Akwai wancan fagen daga, wannan fagen bai da daɗi. Yau mai firul mar'u min akhi, ba can duka nihi ba.
يوم من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Na'am. Wa sahibatihi. Wani wuri ma Allah ya ce wa man fil ardi jami'a.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Akwai ayar da ba wannan.
كلا إنها
Allah za tsaya na alaramma. Akwai ayar da Allah ya ce za a kai ɗan adam zai nemi bayan uwa ta da uba ne da ƴaƴa ne da dukiya ta, zai iya kai in zai ba da mutan duniya gaba ɗaya fansa don shi ya tsira, ya yi sababi a ba da su, shi duk a kai su wuta, shi ya tsira ranar alkiyama, ranar tashin kiyama. Akwai wannan. Amma inda nake nuhin suna amfani, wanda ya fitar da zakka, dukiya tai za ta amfane shi gobe kiyama. Wanda ya tarbiyantar da 'ya'ya Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaladun salihun yad'ula, dan nan zai amfane shi a gobe kiyama, ko ya sanya yaron ne ya zama haddacin Qur'ani, zai yi ceto a gobe kiyama, ‘ya'yan nan za su cece sa. Ngane ko? Ceto nan ba wai sai yana, ceton yana da yawa azuma a ranar alkiyama yana da yawa, ba wai sai yana wuta ba. A'a, zai yi wa ɗan ɗanka ya samu daraja gidanai yana can estate ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai, estate ɗin annabawa, saboda aljanna estate estate ce. To zai yiwa kana da gida, amma kai estate ɗinka kana estate ɗin 'yan Najeriya, kana can ƙasa ko wani ɓangare. Sanadiyar ɗanka ya samu wancan estate ɗin, don a karrama shi sai a yi upgrading iyayen nan nashi, upgrading abokanan nan nashi, upgrading ɗin matan shi ko 'ya'yansa, sai a kawo su tare da shi matsayi ya samu wannan rumfa ta wannan matsayi na waton sarauta ta Alkur'ani, sai ya cece su daga wancan gidan, sai su zo wannan gida tare da shi, estate ɗin manya. Akwai irin wannan ceton, shi ma wani ceto na cikin gidan aljanna, shi ma aka yi ne. Kai mala, Allah ya samu aljanna. To shi na Allah ta'ala yake cewa innal ladzina kafaru, hakika kaga waɗanda suka kafirta, lan tuguni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su amfanar da su ba, wala auladuhum, ko ƴaƴansu, min Allah, daga Allah, ai su kare su daga azabar Allah, shay'an, da wani abu. Shi yasa an ka ambaci dukiya da ƴaƴa nan, saboda wa wani wuri ma Allah ta'ala ya ambaci rayuwar duniya, innamal hayatud dunya.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Allah maka albarka ala ramma. Akwai wannan wanda yake cewa wata kasurun bainakum wa tafakhurun bil amwali wal auladi, cewa rayuwar duniya ta kasance gare ku abin alfahari ne, da ina da ƴaƴa, ina da dukiya, ina da kaza a nan duniya, lahira kuma babu wannan. Su kafirai, wa ula'ika, masu waccan siffa da ƴaƴa da dukiya ba za su amfane su ba, wa ula'ika ashabun nar, su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin wannan wuta. Sai Allah ta'ala ya siffanta ciyar da dukiya kamar kana mutum na yana tare da kahiri. Kun gane ko? Don in mun ce inyamuri, ba wai inyamuri ba wai ana nihin ai akwai inyamurai musulmai, abinda ake nihin Ibo, amma ko Ibo wanda ba musulmi ba, dan shi an kai ganewa ko in an ce to jimla ya an ce wannan ba musulmi na ba, amma musulmi yana ƙarƙashi ne, yana mai aiki, kila ya gina mai gida ko ya bashi kuɗi har ya je ya aikin hajji, kuna gani, ko ai maka haihuwa ya saya maka rago, ya maka dai wani aiki na alkhairi, amma matsayi ne ba sai Ibo kaɗai ba, kowane ƙabila ne, ko Bahaushe na, in dai ba musulmi na ba. Kun gane ko? Ko Bahaushe ne, in dai ba musulmi ba ne, ya yi maka wani aiki na lada, wanda aiki na ya kama da a bada lada, sharaɗin ya samu wannan lada shine imani, kamar yadda na faɗa tun farko. Sai ya zama babu imani, to in yayi irin wannan aiki, to tun nan duniya ake biya ne. In ya baka 100,000, sai Allah ya kawo mai 200,000, sai a biya shi ga 100,000 shi an mai sa sake ba shi wata 100,000. Tun nan duniya ake biya ne. Kun gane ko? Tun nan duniya aka biya ne. Amma musulmi in ya aikin lada, za a biya shi nan duniya kuma a sake ba shi aljanna gobe, double. To shi na Allah ya ce masalu ma yunfiquna, kwatankwacin. Tayyib, alaramma.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته.
Na'am. Na'am.
وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ce masul, misalin siffar kafirai, ma yunfiquna, na abin da suke ciyarwa na dukiyoyinsu, fi hazihi hayatid dunya, a wannan rayuwa ta duniya, Fi adawatin nabi, wajen ƙiyayya da annabi. Kamar da mun kai misali, akwai wani na nan yanzu ya musulunta, yana nan, akwai wani tsohon soja wanda da soja ne ya ci gaba da wa'azi, yanzu yana tare da wannan sojan, ina gansu a social media. Ya musulunta, yana faɗin irin dukiyar da sun kaɓata wajen kahirtar da musulmi. Kun gane ko? To irin wannan kuɗaɗen da arna ke kashewa don me? Don su waton durmuye musulunci, su hana addinin musulunci ya ci gaba, don faɗa da musulunci. To irin ta Allah ke magana a nan. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayatid dunya, misalin irin wayannan kuɗaɗe da suke ciyarwa a wannan rayuwa ta duniya, fi adawatin nabi, wajen ƙiyayya da annabi, aw sadaqatun, ko su yi sadaka, wani hawa, ko abin da ya kama da haka nan, su saya ma wani gida, ko su saya ma wani mota, ko su saya ma wani rago, ko su yi mai wani aiki na ƙwarai. To wannan dukiyar kamar rihin, Allah ya ce misalin ta kamar misalin iska ne, fiha sirrun, wanda iskan nan yana ɗauke da tsananin zahi, aw bardun, ko yana ɗauke da tsananin sanyi, asabat harsa qaumin, da zai sauka ga shukkan waɗansu al'umma. Kaga ƙarƙashin wannan aya, manoma, scientific yana nan. Sai sa Qur'ani da kake ne a cikin shi ke da science, ba wai a karanta shi ɗaya a fassara ba. Yanzu a cikin science na Alƙur'ani mun ji abu biyu. Abu na farko da ke illa ga shukka, ya kashe shukka, zahi in yayi yawa yana ƙona shukka ta mutu. Kun gane ko? Kuma abubuwan ga guda biyu duka shukka na son su, tana son zahi kuma tana son sanyi, amma in suka yi over suna illa ga shukka. Shi yasa an ka ambace su. Kun gane ko? A ciki kamisl rihin, a ce wani iska ne. Samu ma'abuta masu dafa shinkafa, mai masu shuka shinkafa, manoma shinkafa, akwai wani iska na nan da ke zuwa in ana iri nai, manoma shinkafa ba su so nai. Da sun ji an fara shan, hankalinsu zai tashi, in ce inna lillahi inna ilaihi, an fara iskan nan, yanzu hasara za su yi, shinkafa su za ta lalace. Sai manoma shinkafa su gaya ma, mun ɗan yi noma a da, yanzu noma sai manya. Saboda haka irin wannan iska mai tsananin zahi ko yana zuwa da tsananin sanyi, au bardun shadid, asabat harsa qaumin, ya samu shukkar waɗansu, ai zar'u qaumin, shukkokin waɗansu mutane, zalamu, waɗanda suka yi zalunci, anfusahum, makawunansu, su ne kafirai, bil kufri, da kafirci, wal ma'asiyatin, koko sun yi saban Allah. Kenan irin wannan bala'i Allah ya aiko su ba ga kafirai ɗaya ba, ko da musulmai ne, in suna saban Allah, Allah na aiko musu wannan jarabawa ta wannan iska mai sanyi ko mai zahi, ya ɓata amfanin gonarsu. Fa ahlakat, sai ta ƙone, ta bushe, ta lalace. Falan yanfa'u bi, sai zama da su amfana da wannan shukar da sun kai ba. Fa kazalika nafaqatuhum, to haka misalin ciyarwar kafirai take, zahibatun, za ta tafi, la yanfa'una biha, ba su amfana da wannan ciyarwa. Ko da sun ciyar da dukiyarsu, sharaɗi tunda babu imani, babu amfani gare su da za su samu. Allah ya ce wa ma zalamahumullah, haka da Allah ya yi bai zalunce su ba, ayuda'i nafaqatihim, zai walakanta amfanin, ba za su samai ba, walakin anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, walakin sai dai anfusahum, kawunan su, yazlimuna, suke zalunta, bil kufr, da kafirci, almujib, wannan kahircin nasu, rashin imani da Alkur'ani, rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a zaman su kahirai. To zaman su kafirai ɗin nan, lidiya'iha, shi ya ɓata wannan aikin nasu. Summa hazzara Allahu almu'minina, sannan Allah ya tsoratar da mu'minai, min al-kuffari, daga kahirai. Yanzu Allah zai gaya muna yana tsoratar da masu imani daga kahirci, daga kuma kafirai, bima ya atina, ayar da ke zuwa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة.
Na'am.
لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Na'am.
قد بدت البغضاء من أفواههم.
Na'am.
وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Na'am, barakallah. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhizu bitanatan, kada ku riƙi waɗansu wawaye daga cikin ku, tatli'unahum, kuna bayyana musu, ala sirrikum, sirrinku na addini. Kenan musulmi, haramun ne ga musulmi ya rinka ɗaukar secret na addini yana gaya ma wanda ba musulmi ba ko munafiki. Saboda shi munafiki yana tare da kai, amma bai son musulunci da musulmi. Saboda haka wanda ba musulmi ba ya yi mai musulmi, shi munafiki. Kuma gashi cikin musulmi yake, to zai ɗauki sirrinku ya je ya yada. Shi yasa kake ganin siyasa kamar waga ayat da musulmi ake, amma is very very important ga 'yan siyasa. Kun gane ko? Su sun gane abin da nake ni. Su 'yan siyasa, siyasa wani ilimi na, wata makaranta ta ita ma, kuma siyasa addini ce. Kenan a matsayin ku na masu imani, kar ku faɗi wani linkin ga wato waɗanda ba musulmi ba su san sirrinku, meye shirin da kuke da shi. Domin idan suka sani, kenan ba ku da wani sirri. Shi yasa hatta da abun nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alharbu hid'a, dole sai da plan. To addini shi zo da tsarin planning kowane iri. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi waɗanda ba ku ba kuna haɗa musu sirrinku. Ai gairukum min al-yahud, na Yahudawa, wal munafiqina, da munafiqai. La ya'lunakum khabalan, kada su yi muku waton kub guda. Nisba la yanzi'u khafidu, ay la yaqsuruna lakum fil fasad, kada su afka muku su yi muku kumus guda in sun san sirrin. Kenan kada ku bari waɗanda ba musulmai ba su gano kara zube kuke, ba ku da koyu yanka albasa. Ko da yaushe su ɗauke ku kuma kuna tattali yadda kuke suke tattali. La ya'lunakum khabalan, kada su afka muku dare ɗaya. Waddu, domin sun yi guri su waɗanda ba musulmi ba, ma anittum, game da aku na ma'anittum, na irin tattalin da sun kai na su cutar da ku. Ai anittuwa anitkum wa huwa shiddatu durari, sun yi ƙoƙarin tsananin cutar da ku. Qad badatil bagada, domin haƙiƙa ƙiyayyarsu ta bayyana gare ku ƙarara, su wa'inda ba musulmai ba da ko munafukai, ƙarara suke nuna ba sa son musulmi da musulunci. Duk wanda ba musulmi ba da munafuki, kai tsaye in ka tambayi abinda zai buɗe baki ya ce ba wanda yake tsananin kyama irin musulmi da musulunci. Bari muku misali, akwai wani ɗan ƙwallo, ni ga bakin matasa ni jiya, ban san lokacin da ya faɗi ba, da ana hira da shi, wa ka fi kyama? Ya ce ya fi kyamar musulmai da musulunci. Kuma na ji an ce, na ci gaba da bincike, kasan shi mai dawa bincike yake ko da yaushe. Ni ci gaba da bincike, an ga ce an taɓa sa wata ƙwallo nan Najeriya, ya ce bai tawa Najeriya saboda Najeriya majoritin ta musulmai na, kuma ya ƙi tahowa. Ɗan ƙwallo na guda, ba sai na haɗe ba, su ƴan ƙwallon sun sani. Kuma abin da ke baka tsoro, Ƙarshen zamanin ga da muke ciki, muna magana da wani dattijo, mahi yawan matasa yanzu ka diba nan da Allah, bayan dattijawa da an ka cika masallacin ga, muna da matasa, an ka cire manya masu abun nan, mahi yawan matasan ba su nan. Yanzu da a ce wani shiri na aka yi nan na ƙwallo ko wani abu, ka diba an tashi hilin ƙwallo da daddare, ‘yan kallon ƙwallo yadda aka hita, haka ne wuraren tafasirai. In ka tsare yaro ya faɗa ma sahabbai guda 10 waɗanda an kai musu bishara da aljanna, dai sai dai ka yanke shi. Akwai wani ma da ni gani social media, alƙalai ya tambaya, ana tambaya ta shika-shikan musulunci, ya rinka faɗin wasu sarakuna, yana ta dambarwa ƙato da shi malam. Wannan an bashi mace yana gyara ta yanzu sai 'ya'ya, amma bai san addinin Allah ba. An yi kunya wallahi. Ƙalubalen ku, mata na nan mahaddata Qur'ani, mata na nan suna kwankwaɗa karatu islamiyoyi da karatun addini. Matasa kuma sai a hankali, daga naira sai ball. In an ka gutse shi ya kare ya dawo ya zauna, kuma babu kuɗin magani. Ƙwallon ga babu ko kuɗin sabon rob da aka ba su a wurin. Wai shi sai yake ya zama irin Messi, sai har ya mesanci. To shi na Allah ta'ala ce kakku bari qad badatil bagada, haƙiƙa ƙiyayyarsu ta bayyana, adawarsu gare ku, min afwahihim, daga bakunansu, abin da suka furuci akan musulmi ya bayyana. Sai declaring, ai claiming, a ce musulmi dan ta'addana, bil waqi'at fikum, na abin da suke afkawa gare ku, wa ila'il mushrikina ala sirrikum, da kuma su munafukai da ke ɗaukar sirrin musulmi suna faɗa mushrikai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce abin da sun ka waɗi ga bakin nan kun ka jiya, wa ma tukhfi sudurihim akbar, abin da sun ka bari cikin zuciya ya yi haka nan tsanani. Idan mutum ya buɗe baki ya ce wallahi wani ban son ka, ban ƙaunarka, wannan abin da ka ji ga baki nai, to la abin da ya bari cikin zuciya, in ji Allah, ya yi haka nan zama bala'i. Ba dai har ya huruta ba, to abin da a zuciya ta yahi. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da sun ka bari a zukatansu yahi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ce hakika mun haɗa muku, mun bayyana muku ayoyin Allah, ai mun sanar da ku suwaye an maƙiyanku. In kuntum taqilun, in kun kasance kuna hankalta, masu hankali. Fala tuwaluhum, kada ku nuna musu jibinta, kada ku nuna musu soyayya, kada ku nuna musu ƙauna. Shi yasa ba laihi ba ne da an ce muslim muslim. Kun gane ko? Kakka ji nauyin dan an ce muslim muslim, dan dama Najeriya muslim muslim ta. In ba a yi muslim muslim ba, ba a kai labari, saboda Najeriya dama ta musulmi ce. Ina faɗar wannan a kodayaushe. Muna tare da waɗanda ba musulmai ba, amma majority ga ƙididdiga musulmai sun fi yawa Najeriya. Kuma ko me aka yi, majority carry the vote, haka yake. Saboda haka ko muslim muslim na, ko musulmi musulmi na, to mina na musulmin nan kawa musulmi. Haka ya kamata siyasa yanzu. In ba haka ba, ku samu musulmin musulmi, musulmin Qur'ani, musulmin hadisi. Akwai muslim muslim, musulmin riga, musulmin hulla, musulmin takalmi. Sannan akwai muslim yanzu da yanzu abin ya sauya, siyasa ta hito da muslim Qur'an, muslim hadis, muslim fiqhu, muslim sunna. Yanzu haka siyasa ta zama. Akwai muslim muslim, mun gane su, an haska mun gani. Yanzu an haska mana kuma we have Muslim Quran, Muslim da'awa, Muslim hadis, Muslim sunna, Muslim kuma riga, kuma muslim hulla, muslim takalmi, muslim wando. Duk sun haɗe su. Saboda haka alhamdulillah, dama da haka shi alƙawali na Allah, musulunci shine maɗaukaki. Walillahi al-izzatu wali rasulihi ko walil mu'minina.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين والمؤمنات.
Na'am.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Barakallahu ala ramma. Yadda ɗaya ka aje a nan, na san lalle ka yi karatu ga babana.
Ya yi karatu ga babanmu Malam Musa Kwaifa. Wallahi ya yi karatu, haka yake aje tilawa akhiruha. Sai yasa duk yadda kaga ganin ɗalibi sai ya iktisbati da wani sauti ko wani abu na mallami ne, sai ya koyi wasu ɗaɗbi'u. Sai yasa ake son ɗalibi ya yi karatu ga mutunan ƙwarai. Gane ko? In za ka karatu ilimi, ka samu malamin ƙwarai ka yi karatu, don sai ka koyi ɗabi'u ne. Saboda haka izza ta Allah ce da manzonsa da muminai a kodayaushe. So nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, duba da lokaci ko na duba ban gani ba, ban ga alama ba ko an tsaisa, amma dai na ga shidda ta buge daidai. To ban lura ba, sani ba akwai tambaya ko? Na'am. Na in mutum ya rasu ranar Juma'a za a yi ne? A yana samun sassabci, sauƙi yake samun sauƙi. An yi magana wasu malam Bahaushe yana bayan magana ba za a yi mai tambaya ba, ma'ana zai samu sauƙin tambayoyi. Ai babu wanda ba za a tambaya ba, amma tambayoyin albarkar wannan rana ta Juma'a, cewa me hukuncin wanda idan ya mutu a ranar Juma'a ko daren Juma'a ana cewa ba a yi mai tambayoyin kabari? Babu wanda ba za a yi wa tambaya ba, dole na sai an tambaye ka. Kun gane ko? Sai an tambaye kamar rabbuka, waye Ubangijinka, ma za ta kulu ala haza rajul, me zaka ce game da wannan mutum? Kaga ba da an cewa me zaka ce game da wannan mutum, ba a cewa ma Muhammadu, kai za ka cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko Rasulullah, amantu bihi, ka yi imani da shi, ka ba da, za ka samu sauƙin tambaya. Ina fata an fahimta, za a samu sauƙin tambayoyi, ma'ana akwai lokutan da akwai tsanani, to waɗannan ranakun ana samun sassarci daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ana samun wannan rangwame na tambaya saboda rana ga musulmi. Amma shi wanda ba musulmi ba, wallahi ko ranar Arfa ya mutu sai ya sha kashi, wallahi sai ya sha kashi. Wannan shine dama ana magana akan musulmi. Duk abin da ka ji shari'a tana magana akan musulmi ha, shari'a ta shafi musulmi ne, duk wanda ba shi ba sai ya sha kashi. Wannan muna faɗi ko da yaushe, duk wanda ba musulmi ba ya shirya haɗuwa ta da Allah. Musulmi da ma ko shiryayye na, ya shirya sai ƙoƙarin tuba ga Allah. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mace ce take da aure, amma kullum idan ta fita waje tana ganin sha'awar wasu mazaje fiye da mijinta.
Subhanallah.
Abin na damunta sosai, malam, ya zan yi? Sako daga Asiya daga Zamfara, Allah ya saka da alkhairi.
To wannan ko abin nan idan an zo nan gaba a rinka faɗa saƙo daga wata baiwar Allah daga Zamfara, ba sai ka ambaci suna ba ko? Yakan yi ita ma ba wai ita ɗin ƙashin kanta ba ne. Ina fata an fahimta, kafin an su tambaye yana yawa wata za ta sa ta ta rubuta ko ta aika wannan tambaya. Ma'ana mun samu saƙonnin tambayoyin da muke amsa dama direct live wannan tafsiri yake zuwa a duniya gaba ɗaya. Kuma ni da kaina na ce yana da kyau, kamar yadda na ɗan samu saƙon wa'yansu zuwa gare ni cewa da Allah wa'yanda ke aiko tambayoyin na a rinka faɗar daga inda suke aiko wannan tambaya don a sani. Wannan wata baiwar Allah daga Zamfara ta aiko da tambaya cewa wata mata aure ce, tana mata aure, amma idan ta fita waje sai ta rinka ganin sha'awa ta wa'yansu maza da ba mijinta ba. So, yaya za ta yi? Abinda za ta yi idan ba ya zama darura ba babba shine ta daina fita. Abu na farko kenan. Duk abin da zai fitar da ita sai abin da ya shahi mas'uliya na rashin lafiya ne zuwa asibiti ko wani abu wanda ba makawa sai ta fita. To idan wannan ya zama fitan kuma, Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya a cikin Suratul Nur, Allah ta'ala yake cewa qul lil mu'minina yaghuddu
للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظن فروجهن.
Wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Ko da maza Allah ya fara magana a ayan. Barakallah. Allah ta'ala ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mu'minai su kange ganin su. Kenan akwai kallon da da ka kalla ɗaya ba tana da sha'awa ba sosai, tana ganin sha'awa waɗansu maza da ba mijinta ba, Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Bari mu dawo kan ayata. Ka gaya wa mu'minai mata yaghuddna min absarihinna, su kange ganin su, inji Allah, daga kallon waɗanda ba mazajen su ba. Ta kalla ɗaya, shari'a ba ta hana kallo ɗaya ba, kallon nan ɗaya daga nan kar ta sake. Da in kaga sha'awa ta shiga ta yi tsanani, to an tsira kallo kuma an ci gaba da kallon, to shine haramun. Ba ita kaɗai ba, dukkanin muminai. Domin me? Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Nisa'i, wa Allah ta'ala ke ta zuyyina lin-nasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Zalika.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Allahu
والله عنده
lahu husnul ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna duk wani ɗa namiji mai lafiya, duk wata ƴa mace mai lafiya, in kai hita zaka ga sha'awa. Shine zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sai an ka ce an ƙawata ma mutane son sha'awar mata. Anan sai aka ce mata saboda maza sun rinjaya, sun rinjaye mata. Haka aka ƙawata ma mata son sha'awar maza. Aya ce Allah ne ya faɗi. In ma baka da sha'awa, to kai baka da lafiya. Amma ne sai an ka sa doka, ya za ka yi kallo, ya za ki kallo. Shi yasa wani ana kallon TV, wata mata ta sai ta ga wani ɗan fintacce, wala ya iya sa hulla yana da, sai fashe TV. Kuma haka ya kamata ya fashe TV wallahi. Ka zama kana da kishi. Saboda haka mace ta zama tana da kishin mijinta, ba shawar wani ba, ta zama shawar mijinta. Kuma abin da zan ƙara muna, hatta da maza za su gani abin da an ka ce su kange ganinsu, da mazan da matan. In ta dawo ta cire shawar abin da ta gani, ta sa ɗauko shawar mijinta, ta liƙa ma zuciyarta son mijinta. Kun gane ko? Haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu tuqbilu fi surati shaitan wa tudbiru fi surati shaitan, fa in ra'a ahadukum imra'atan ta'jibuhu falyati ahla. Manzo Allah ya ce mace tana zuwa cikin surar shaitan, wa tudbiru fi surati shaitan, tana juyawa cikin surar shaitan. Fa in ra'a ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga mace tujibuhu, da ta birge shi, falyati ahlahu, ya je ma iyalinsa. Ma'ana in mace ta tunkaro majalisa inda maza suke, shine tuqbilu fi surati shaitan. Manzo Allah ya ce sai shaitan yayi mata abun nan waswasi cewa ke ga maza can gabanki, sai ta fara haka. Ai ta ga maza, sai ta bankar kirjinta. Da fa lahiya lau take, tunda shedan ya mata sigina ga maza can, sai ta yi haka. Yanzu maza na za ta cimma. Wa tudbiru fi suratu shaitan, in ta juya ta wuce mazan, sai shaitan ya ce mata suna kallon ki ha, sai ta fara Jos, Kano, Kaduna, Plateau. Kun gane ko? Saboda haka sai ta ce bari in duba in gani suna kallon na. Annabi ya gaya mana, wallahi mala ai muna bayanin komai a addini. To shi na manzo Allah ya ce in ka ga mace ta ware maka irin wannan iskanci, falyati ahlahu, ka koma gida wajen iyalinka. Fa innal bud'a wahid, ya ce duka tsokar guda ce. In bai da iyali ya ta azumi. Allah rama ya ce in mutum bai da iyali ha ya ta azumi, ya ta azumi, ya ta azumi. Tayyib, ci gaba Allah rama. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Suna na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Na'am. Baba yana tambaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar shi ta dare 13 yake ko yanzu mu muna yin 11. Duka hadisai sun zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ruwa da ta zo yana raka'a 13, yana yin 11. Shi yasa na a tarawihi sallolinmu na dare nan wasu lokuta muna yin 11, Wasu lokuta kuma muna yin 13. Kuma mu kusan wannan ba wai an tsara ba, an ce ni da ke jagoranta sallar yi wannan tsarin. A'a, abin da na sanya, duk ranar da an wuturi, duk ranar da an wuturi ina muna 11. Ma'ana duk ranar da bata da ƴan uwa ga Ramadana, kamar irin yau ba muna za mu kai biyar ba, to sai muna 11. Kun gane ko? Duk ranar da aka kai shida sai muna 13. Haka nake. Ma'ana duk ranar da bata da ƴar uwa, sai in ya zama mun yi isti'imali da sunna na ruwayoyin guda biyu. Akwai ruwaya ma ta lokacin Umar dan Khattab har 21 ana yi, ana yi 23. Kun gane ko? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin ruwayoyi da nazo yana yin raka'a 11 ko ya raka'a 13. Wannan shine duk wanda kai karɓaɓɓe na ka yi raka'a biyu biyu har 10 sai ya shafa'i da wuturi, ko ya raka'a biyu biyu har raka'a 10 sai ya wuturi. Kowane akwai ruwaya ingantacciya a sunna a wannan. Na'am.
Muna yi ƙiyamun laila cikin dare.
Eh, okay, bayan mutum ya yi wa'annan 13 yana iya tashi cikin dare ya sake ƙiyamun laili na filfili, yana iyawa, yana halatta. Kuma ko da mutum ya yi wuturi, an yi wuturi tare da shi, kuma bai hana ya tashi cikin dare wasu na filfili, illa ba zai wuturi ba, ya riga ya wuturi. Mafhum? Kuma na ruwaya na Aba Hurairah radiyallahu an, ruwayoyi na guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai kada ya yadda ya kwanta bai wuturi ba. Kun gane ko? Ruwaya na wannan hadisi kenan, in kai wuturi da wuri ba laifi. Ai Aba Hurairah da Annabi ya ga mai kada ya yadda ya kwanta bai wuturi ba, in yayi wuturin ya kwanta, kuma in holka da daddare na tashi yana filfili. Ina fata an fahimta, sai dai ba zai maimaita wuturi ba. Sannan kuma akwai ruwaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sanya sallar ku a ƙarshen dare wuturi. Kenan kuma in ka jinkirta wuturin ka kai shi ƙarshen dare yayi. Wallahu ta'ala alam. Dukkanin su akwai. Mutum yana na filfili bayan yayi wuturi ya wa'annan salloli, kuma yana iya tashi cikin dare ya sallolin da suka sawwaka gare sa, Allah ta'ala ya bashi iko. In bai bashi ba kuma bacci ya ɗauke sa, asuba fa ni'ima. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ke cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, da Allah ya zai yi, mama ta ce ta tsufa, ta kai kamar 90 years.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma tana magana da bakinta sosai, amma idan za ta yi sallah, duk yadda na ce mata ta gyara, ƙyalin take, kuma wallahi malam, sallar ba ta yin ta da kyau. Tana iya yin raka'a biyu kawai ta sallame.
Allahu akbar.
Na gode. Kuma malam, idan ta ɗau azumi haka kawai ina iya ganin ta tana cin goro, amma ba ta shan ruwa sai an yi kiran sallah.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shekara 90. Wannan tana tambaya ne akan mahaifiyarta, ta tsufa ta kai shekara 90, amma a haka idan ta zo sallah ba ta yin daidai wasu lokaci. In ta gyara mata ma tana iya ta yi raka'a biyu ma ta yi zamanta ko ta sallame, ko kuma ma in ana azumin lokaci haka dai tana ɗauka goron ta ta ci, amma ba ta shan ruwa ko na sai lokacin shan ruwa. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ita wannan lokaci ai an ɗauke mata alƙalami, an ɗauke mata alƙalami. Allah ma yana son irin su, kake damu, Allah yana son irin su. Allah ya ce yana jin kunya furfura. Furfura wannan, in mutum ya yi furfura, gashin shi gaba ɗaya furfura ya tsufa, Allah yana jin kunyarsa. Allah yana ɗauke musu alƙawali. Saba'ina da mutum ya kai shekara 70, kun ga ta kai 90, ɗari ba ɗaya ko ba goma ko sai kai shekara 70, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunyar ɗan shekara 70, duk abin da ya dariya yake bashi. Allah yana dariya ga irin waɗannan mutanen, ya ɗaga musu alƙalami, ba a rubuta musu zunubi, ba a abun nan nasu, sai dai a ba su lada. Amma duk abin da suka yi ba su da zunubi, saboda ibadar da suka yi baya ita za a yi ta duplicated. Allah zai ce yanzu a rubuta musu lada. Inda masu yawan nafilfili ne, da sun yi kuɗi, suna yawan sadaka, suna raba dukiyarsu, kamar irin ga Ramadana suna cewa sun tsuwa ba sai inda hankalinsu yake ba. Wancan aikin na da Allah ya ce a ɗauko shi a ta rubuta musu lada, a ta rubuta, amma han suna musulmi. Ai hankuri duk ka irin wannan mayanta, amma in suna musulmi. Saboda haka in ba musulmi ba ne, bai da wagga gara basa, ya yi hasara, ya dawo ya shigo musulunci. Musulmai ɗaya ke da wannan garaɓasa.
Saboda haka Allah ya ɗaga mata alƙalami, kuma azuminta daidai, ana ba ta lada cikakkiya. Ko ke ga ta tauna goro, za a ba ta lada azuminta. Ita ga cewa tana azumi, lokacin ta tauna goro ba ta san ta ci ba, ba ta san ta ci ba. Daidai yake da wanda yana azumi mai hankali da ƙarhi na ya ci abinci bisa ga mantuwa. Ai ke da kanki yanzu ke faɗa cikin bayani, goro wani abu na an ka jarabce ta shi, ba ta sanin lokacin ka ɗauko ta gutsura shi tana tauna, ce ke goro yake ce kai ba goro nika ci ba, ban ci komi ba, kuma ta tsayin ta bata ci ko ba bata ci ba. Ina ba ta an fahimta. Allah ya mana muwafaka. Tayyib, sai ta yi musu sadaka da addu'a. Na'am.
Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, da Allah ina neman ƙarin bayani. Maza ne su biyu suna azumi, sai suka samu saɓani tsakaninsu.
Na'am.
Har suka kai ɗayan ya mari ɗaya.
Subhanallah.
Wanda aka mara sai ya suma, bayan mutane sun zo aka ba shi ruwa ya sha. Sai ya dawo hayyacinsa.
Na'am.
Shin malam, ya azumin shi yake? Guda ɗaya zai ranka ko kuma guda 60? Sannan shi ma wanda ya mara ya zai sako daga wani bawan Allah? Na gode.
Masha Allah. A wannan abu na farko, wanda ya yi mari ya yi kuskure. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku yi duka, wata jannibul wajaha, ku nisanci huska. Gaba ɗaya a musulunci babu mari. Musulmai su san da wannan. Kwata-kwata a musulunci babu mari, haramun ne a yi mari. To sai an ka kaddari shaidan ya shiga, ga azumi, sai kan mari abokinka kuma sai ya suma. Kaga na a gode ma Allah da ba mutuwa yi ba. Shi yasa ake ganin abin nan da malamai, in ka je manyan littafai, ana cewa mutum na kan jehi mutum da kashin awaki sai mutu. Kowa ya san kashin awaki bai kisa, amma sai ka je wai aka yi daidai da ƙarin kwana tutun akuya, sai ka jehi mutum da shi sai faɗe mutu. Yana faruwa, akwai shi a littattafai. To irin wannan wanda kamara har ya faɗi ya suma, aka ba shi ruwa ya farfaɗo, lada azumin sa na nan, sannan azumi ɗaya zai ramka, ba 60 ba. Ai ba abu ne wanda ya da ganganci ba. Ina fata an fahimta. Azumi ɗaya zai ramka, mafo azumi ɗaya zai ramka. Kuma wannan dan ya an ba shi ruwa ya farfaɗo, ko abinci an ka ba shi ya ce farfaɗo, daga nan zai kama bakin shi har a sha ruwa. Allah zai ba shi lada azumin sa na wannan yini, amma zai ramka guda ɗaya ne tak. Ba wanda ya ci da gangan shine ake magana azumi 60 ko wani abu, shi ba shi ya kawo kansa ba. Kuma istinbadin da na yi a malaman fiqihu shine mutum na an ka ce, an ce in mani ya hito maka ta hanyar jin daɗi ko ta sha'awa mai tsanani, wanka ya hau kanka. To sai aka ce kai na kana saman doki ko jaki, ya rinƙa maka ƙaton kai, ka faɗo tip, sai mani ya hito ma, an ka ce babu wanka gare ka don na wahala na. Kun gane ko? Ba wani wanka gare ka ko mai wankewa ɗaya za ka yi kai yaron Allah, ba wata ana na jin daɗi ba. To na yi istinbadi, saboda haka azumi nai ba na ramko ba ne wanda zai ramka na wannan shan ruwan da aka yi na ceton raina. Kun gane ko? Na ceton rai ne. Ba da haka ƙwaya ɗaya zai ramka. Allah ya tsare gaba. Kuma wannan ya zama darasi ga mutane, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wa in qatalahu ahadun, ko wa in abun nan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in qatalahu ahadun falyaqul inni sa'im. In wani ya neme ka faɗa, ka ce ni azumi ne kai. Ma'ana an hana mai azumi faɗa ko duka ko buge-buge da makamantansu, dan ba a san abin da zai biyo baya ba. Allah ya kare mu. Ina jin mu tsaya akan wannan duba da lokaci, ko saura guda ɗaya, to ba amsa ta. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, za ka ce akan yafiyar da Tinubu ya ce a yi da kuma kuɗin da gwamnan Sokoto ya ba malamai da hannun hagu, har aka samu saɓani, wani malami ya ce ba zai ansa ba?
Subhanallah. To abun da zan ce ga waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, cewa Tinubu ya nemi, shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa ya nemi, waton yana shugaba ne, yana buƙata a girmama shi. Ka kira shi gaya haka kawai. I'm sorry to say that. Mai girma shugaban ƙasa ya nemi a yafe masa, 'yan Najeriya su yafe masa. A me zan ce game da wannan? Wannan matsayin shi na ɗan adam, kuma ɗan Najeriya, kuma musulmi, yana da right ya nemi yafiya, a yafe masa.
Kuma wanda ya ji faɗar da Tinubu ya ce yana roƙon a 'yan Najeriya su yafe masa, wanda ya ji ga zuciya ta yana iya yafe ma Tinubu, sai ya yafe mai. Ba wani kawai jin kalmar nan ya ji Tinubu ya yi mai, kuma zai ji ya yahe ma Tinubu, kuma yahewar ta yi har ga Allah. Wanda ya ji bai iya yahewa, yana buƙatar sai Tinubu ya bi wasu sharuɗa na shari'a da zai sa ya yahe mai, yana da haƙƙi ne shi ma ya tsaya sai Tinubu ya bi waɗannan haƙƙoƙi na shari'a ne ya yahe mai abubuwan da Tinubu ya yi mai. Ƙila misali abin da ake maganganu zahirin kowa sani a wannan ƙasa, ya ƙara ya sa haraji, ma'ana ya ce ni ban yaye ma Tinubu sai ya cire haraji da ya yi, ni ban yaye ma Tinubu sai ya mai da tallafin mai da sauransu. Wanga misali na ni, sannan zan yaye mai, yana da right. Wannan shine abin da zan iya ce. Sa'annan kuma cewa gwamnan Sokoto ya ba wani kuɗi da hannun hagu har ya ce bai ansa, a ranar nan gaskiya ina wuri, kuma ni ban ga an yi haka ba, ko ban sani ba. Kun gane ko? Amma akwai bidiyo, akwai hotuna, sai a kawo mu gani. Ni tare da ni an kai bukin, ni na ina cikin wanda an ka ba 100,000 da buhu 5 na shinkafa a matsayina na liman. Kuma a matsayina na liman, ban so in haɗi wannan ba, ba don tambaya da ya zo ba. A matsayina na limamin juma'a cikakke, an bani buhu 5 na shinkafa Dangote. Kun gane ko? Da 100,000. An ba na'ibi na buhu 3 da 50,000. An ba ladan ɗina buhu 2 da 50,000. Don an ba mu wannan. Kuma ina nan an kai bikin nan, ban ga wagga waƙi'a ta, kuma babu wanda aka gaba garan ko babu wanda ya kare ni. Ban ga wagga waƙi'a ba ko ban ji wanga abu ba. Ina fata an fahimta. Ban ji mallamin da an ka ba ba ya ce bai ansa, kuma ban gani ba ko ban ji magana ba. Ina nan har an kai taro an ka ƙare. Saboda haka in za ka yi magana ga adalci, ka yi magana ga abin da ka sani ko abin da ka gani. Ina fata an fahimta. Amma ana iya kawo min akwai bidiyo clip da sauransu ƙarara in gani. Sannan idan ma ya yi, duk ɗan adam ajizi na, yana yiwa akwai wani abu ga hannunsa, ko makarwa a hannunsa na hagu ya ɗauko da hagu, hannunsa na dama ya ɗauko ga wai bayar, yana iya ya kuskure. In wanda ya zo an sai ya nuna mai, don ka daɗe hannunka na dama makarhon ne, mai dashi ga hannun hagu. Don kawai shugaba nasiha, kamar da abun nan ga dama ba illa ba ne, ba laihi ba ne. Kullukum khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabin. Haka manzo Allah ya ce dukkaninku masu kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure wanda in yayi kuskure aka gyara mai ya gyara. Kuma nuna man na majalisa ce ta duk wanda ya kuskure muna gyara, a haɗa mai gyara. Mu haɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ansa da dama, ka bayar da dama. Kun gane ko? Ka ci da dama, ka sha da dama, kar ka yi da hagu. Wannan kuma ya zama saƙo zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto. Kun gane ko? PhD Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, yanzu daga yau ya kiyaye, mutane musulmai sun sa ido suna kallon idan zai ba da kyauta yaya ya kai. In yana bayarwa da hagu, nasiha ta zuwa gare ya gyara, ya rinka bayarwa da dama. Abin da zan ce kawai a matsayina na da'i. Sannan kowa na kuskure ko kowa na iya yin ba daidai ba, abin da ai kai ba daidai ba ka gyara. Wannan shine. Lalle an ba limammai wa'annan, an ba su 100,000 da buhu biyar biyar na limammai. Confirm wannan ya faru, amma gaba na aka yi ban ga wannan ba. Abin da zan ce kenan, nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam yayi mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim.
Allah ya saka mana alheri, Allah shi ma jagora da rama da ya saka Allah da ya rama kamu masu saurare, Allah ba mu da ci mutane da waje da na cikin iyayen mu, Allah shi gafarta musu, shi musu rahama.
Amin.
Shugabannin mu Allah shi musu jagora, Allah shi ba su duba da kansu, Allah Ubangiji shi musu jagora. Bukatin ma addu'a, ana bukatar shugabannin ne ka musu addu'a ko fata alheri. Domin kun ka lalace ƙwarai mu ma muna jin daɗi, in kun ka lalace wanda ma muna jin daɗi cewa. Saboda haka mu yi ba shugabannin mu addu'a ƙwarai, Allah wani shi mu jagora. Ko ga ƙasa ta mu Allah ya tsare mana abin mu. Rabbana atina.
Da Allah in malam ya ƙara addu'a, akwai ɗan abin da zan ce kaɗan. Amin. Amin.
Kuma masha Allah, alhamdulillah, da yake liman bai ci shi kadai ba, ka wani ya ji an ce an ba liman buhu 5 ya zo ya lawala shinkafa ta ƙare. Wallahi da an ka ba liman buhu, ya ba ciyaman buhu ɗaya, ba mataimakin ciyaman buhu ɗaya, ya raba shinkafa, raba ta ni haka nike ci mu ci ni kai. Wallahi ci mu ci ni kai, ban ci ni kadai ba. Assalamu alaikum warahmatullah.